حب الصحابة كلهم لي مذهب, ومودة القربى بها أتوسل, ولكلهم قدر على وفضائل, لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته, فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله, والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 20 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 8 ga watan 2, shekara ta 2026 miladiya. Zama na 25 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun Minat Tarikh, wallafar shehun malami a Sheikh Uthman bin Muhammadin Al-Khamis hafizahullah. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna tattaunawa ne cikin yaƙe-yaƙe da gwamnatin Sayyidina Abubakar take ta yi wajen ƙoƙarin kaɗaita daidaita sahun musulmi, wanda yau insha Allah za mu tashi ne a gabar magana ba'thu Khalidin ilal Iraqi, tura Khalid bin Walid ilal Iraqi, zuwa ga Iraq, gazwatu zati salasil. Haka malam ya ƙulla babi, gazwatu zati salasil, yaƙin ma'abuta sarƙoƙi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Abdullahi bin Amr bin al-As ya je yaƙi. Wannan yaƙin kuma an kira shi da gazwatu zati salasil. Ita ce wadda da ya dawo ice da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulallahi, man ahabbun nasi ilaik? Waye ya fi soyuwa a gare ka a cikin mutane baki ɗaya?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Aisha. Sai ya ce a cikin mazafa? Sai ya ce Abubakar. To kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye an yi gazwatu zati salasil. To ba ita ce ta lokacin manzon Allah ba, lokacin Abubakar ma an yi gazwatu zati salasil. Idan ka so ka ƙidanya wannan cikin ababen da za a ga Annabi Allah yana wa Sayyidina Abubakar irin abin da ya wa Annabi, yanda shekararsa 63 a duniya ibar duniya, haka Abubakar ma shekararsa 63 ya bar duniya. Za ga Annabi yawa Abubakar kaza, Allah kai yawa Annabi kaza, yawa Abubakar ma irinsa, yawa Annabi kaza, yawa Abubakar ma irinsa. To a ƙarƙashin shugabancin manzon Allah an yi gazwatu zati salasil, haka kuma gashi lokacin Sayyidina Abubakar. Imamu Ibn Kafir a cikin Albidaya wan Nihaya ya faɗi dalilin da ya sa aka kira wannan yaƙi da gazwatu zati salasil. Ice saboda a wannan yaƙi ɗin a likasarati man sulsila biha min fursani Paris, saboda yawan sojojin Farisawa da aka ɗaɗɗaure da sarƙa da sarƙoƙi a wannan yaƙi ɗin. Wasu daga cikin masadir at-tarihiyya suna cewa sojojin Farisawa ne na Hormuz da za su fito yaƙin, sai suka kewaye kansu da sarƙoƙi saboda wai kada sojoji su gudu. Shi yasa aka kira ta da gazwatu zati salasil. To yanzu dai gashi nan Abubakar zai tura Khalid ya tafi Iraq. Malam ya ce kataba Abubakrin, kataba ya rubuta, Abubakrin, Abubakar radiyallahu an, ila Khalid ibn al-Walid, zuwa ga Khalid ibn al-Walid, ayyasira ila al-Iraqi, cewa ya tafi zuwa Iraq. To kenan a lokacin da aka rubuta mar wannan wasiƙa, shi Khalid yana ina? Shi Khalid yana ina? Abubakar dai yana Madina, ya rubuta takarda ya tura wa Khalid. Idan ba ku manta ba, mun bar Khalid a Al-Yamama, inda ya ga ƙarshen Musailamatil Kazzab. Allah ya sa ana ganewa. To Khalid yana Yamama, wanda Yamama ɗin nan, kamar da muka faɗa, tafiya ce sosai ka yi gabas da wato ainihin Madina. Nisan tafiyar gara a ce daga Madina ka je Makka da a ce daga Madina ka tafi Yamama. To ita Makka, kamar da kuka sani, tana kudu da Madina. Ita garin Al-Yamama shi kuma yana gabas da wato ainihin Madina. Kuma na ce tafiyar daga Madina zuwa Al-Yamama ita tafi nisa fiye daga Madina zuwa Makka. To yanzu Abubakar daga Madina ya rubuta takarda ya umarci Khalid ya tafi Iraki. To ita kuma Iraki tana ina? Ita kuma Iraki tana arewa da Al-Yamama. Da ka tafi Iraki kuma a nisan tafiya, gara ka dawo Madina. Allah ya sa an gane. To can aka ce yanzu kuma Khalid ya kada ya yi Iraki. Duk fa ba a motoci ake tafiya ko a jirage ba, wasu a ƙar suke, wasu a dawaki, wasu a raƙuma, wasu a jakuna, wasu a kaza. Za a kaɗa a tafi Yamama. Ina za a je kai a tafi Iraki? Asalin tafiyar gurin wa aka tura shi? An tura shi ne wajen Hurmuz. An tura shi wajen Hurmuz, wanda Hurmuz na'ibi ne na wato ainihin Kisra, sarkin Farisawa. Ya tura shi ya tafi. A Imamu Ibn Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya ya kawo wani asari daga Alwaƙidi, yake cewa ukhtilifa fi Khalidin, an yi saɓani dangane da Khalid, wai daga ina ya tafi Iraki ne? Ya ce faƙa'ilu ya ƙulu, wasu daga cikin masu faɗa suna cewa madamin wajihihi zalika min al-Yamama ila al-Iraq, suka ce daga al-Yamama ya wuce ya tafi Iraq, haka wasu suka faɗa. Wa ƙa'ilun ya ƙulu, wani yana cewa raja'a min al-Yamamati ila al-Madina, cewa a'a, ya baro Yamama ya tafi Madina, sannan daga Madina ne sai kuma ya wuce ya tafi wato ainihin al-Iraq. Sun masara ila al-Iraqi min al-Madina, famarra ala tariqil Kufa hatta intaha ila al-Hira. Ibn Kathir sai ya ce wa qultu wal mashhurul awwal, ice magana da tafi shahara, kuma za a ga sauran maganganun malaman tarihi ita suka fi tabbatarwa, shine Khalid daga Yamama ya wuce ya tafi Iraki, ba Madina ya dawo sannan ya tafi wato ainihin al-Iraq ba. A wannan tafiyar tasa kuma a hanya abubuwa sun faru wa'anda za mu ɗan ringa leƙa su kaɗan-kaɗan a hankali. To malam anan ya ce famada Khalidun ilal Iraqi, famada sai ya fita ya tafi, Khalidun, Khalid, ilal Iraqi, zuwa ga wato ainihin Iraqi. A malamai sun tattauna a wane wata, a wace shekara ya tafi. Wasu sun ce a ƙarshen shekara ta 11 ne bayan hijira, wasu sun ce a farkon Shekara ta 12 ne bayan hijira, wanda wannan maganar wato ainihin ita ta fi shahara, ita ce maganar da Alhafiz Ibn Kasir yake tabbatarwa, ita ce maganar da zaka tsinkayi tabbacinta a wajen Imam Ibn Jarir at-Tabari a cikin Tarihul Umami wal Muluk, cewa a watan Al-Muharram ne ya wato ainihin fita ya tafi zuwa Iraki. Wa kana Hurmuz qad jama'a jumu'an kathira liqitalil muslimin. Wa kana, kuma ya kasance Hurmuz, wannan Hurmuz na ce mana na'ibi ne na Kisra, sarkin Farisa, wanda za mu karanta da kushi. Wannan Hurmuz ɗin mutum ne wanda yake tantiri. Qad jama'a jumu'an, ya tattara wani dandazo, kasira mai yawa, liqitalil muslimina, don ya yaƙi musulmi. Wannan yasa Abubakar ya ce, ka tashi ka tafi Iraki wajen Hurmuz ka yaƙe shi, ya Khalid. To a tafiyar Khalid akwai ababe da suka faru masu yawa a hanya. Yanzu mu ɗauka ga Khalid bin Walid nan ya fita, ko Muhammad bin Ishaq, malamin siran nan da kuke jin yawan ambatansa lokacin muna karatun Alfusul fi Siratin Rasul, yake yin ruwaya ta hanyar Salih bin Kaisan, yake cewa inna Ababakarin kataba ila Khalidin ay yasira ila al-Iraqi. Tabbas Abubakar ya rubuta wa Khalid cewa ya fita ya tafi zuwa Iraki. Kuma Khalid ɗin, famada Khalidun, Khalid ya fita ya tafi. Da ya tashi zai tafi, Khalid sai ya raba rundunarsa gida uku, ya kafa kowace kwamandoji, ya saki rundunar farko ta fita yau. Kashe gari bayan wannan ta fita da kwana ɗaya, ya ƙara sakin ta biyu, ice ta tafi. Idan kana bibiyar Khalid, zaka tarar Khalid ya ƙware a strategies na yaƙi. Bayan kwana 2, runduna ta ɗaya ta fita ta tafi, runduna ta biyu ma ta fita ta tafi, sai shi kuma ya ƙara fita, ya yi musu miƙati cewa mu gamu da ku a guri kaza. To a nan wajen, famada Khalidun yuridul Iraqa hatta nazala bi Qurayyat. Khalid ya fita shi ma a tasa rundunar yana nufin Iraki, har ya je wannan waje da ake ce da shi Qurayyat. Minas Sawad yuqalu laha Baniqiya, wajen ana ce da shi Baniqiya, wa Baruwasma wa Ullaisun, duk sunayen gurare ne. Wa sahibuha Jaban, wanda yake shugabanci a wajen shine Jabanu. Fasalahahu ahluha, ‘'yan mutanen wannan waje sai suka nemi sulhu da Khalid bin Walid, saboda a wannan fitar da Khalid ya yi, duk wata duniyar arna da ya biyo ta gurin baya ƙyale su sai ya gama da su. Allah ya sa an gane. Saboda haka da ya zo wannan guri sai suka nemi sulhu da shi. Alhafiz Ibn Kasir yake cewa amma fa kafin a yi sulhun fa sai da musulmi suka yi musu raga-raga, suka kashe mutane da yawa a cikinsu, sannan suka ji musiba, suka ce kai, harkar nan a yi sulhu fa. Aka yi sulhu. Daga nan Khalid ya ƙara wucewa, thumma aqbal hatta nazala al-Hira, sannan ya ƙara fita har ya sauka a Hira. A hanyar zaba duk zuwa Iraki yake wannan yawa. Ya je Hira isauka. Yana zuwa Hira, manyan gari kawai sai suka fito tare da wanda ake ce da shi Qabisatu bin Iyas bin Hayya At-Ta'i, wanda shine shugabansu, a wanda Kisra shi ya ɗora shi. Kisra Malikul Fursi Shi ya ɗora shi shugabanci bayan An-Nu'man bin al-Munzir. Khalid sai ya ce da su da suka fito, ga Khalid ya zo, ice ad'ukum ila Allah wa ila al-Islam, ina kiran ku zuwa ga bautar Allah, zuwa ga musulunci. Ice fa in ajabtum ilaihi, idan kuka amsa kira zuwa ga Allah da musulunci, fa antum minal muslimin, to ku ɗin kun zama wani yanki na musulmi. Lakum ma lahum wa alaikum ma alaihim. Abin da yake na haƙƙin musulmi yanzu kuma kuna da wannan haƙƙi. Abin da yake na wajibi akan musulmi sai ya zama kuma akwai wannan wajibi akan ku. Ice fa in abaitum fal jizya, idan kuma ba za ku shiga musulunci ba, to dole za ku ba da jizya. To kaga bambancin almurtad da kuma kafiri tsantsa. Kaga murtaddai wanda suka yi ridda ana neman jizya, ko musulunci ko a kashe su. Amma wanda arne ne, ko musulunci ko ya ba da jizya. Ana tare da ni? Ana tare da ni? Yawwa. Fa in abaitum fal jizya. Fa in abaitumul jizyata, ice in ba ku karɓi musulunci ba kuma ba ku yi ba za ku ba da jizya ba, ice faqad ataitukum bi aqwamin, ku sani na zo muku da wasu mutane, hum ahrasu alal mauti minkum alal hayati, yanda suke kwaɗayin su mutu yafi yanda kuke so ku rayu. Ice jahadnakum, zami jihadi mu yaƙe ku, hatta yahkum Allahu bainana wa bainakum, har Allah ya hukunci tsakanin mu da ku a gawa zai yi nasara. Faqala lahu Qabisa, sai Qabisa ya ce a malana bi harbika min haja, ba ma buƙatar mu yaƙe ka, jizya ce a yi lissafi. Aka yi lissafi, suka biya wato ainihin jizya, wanda malaman tarihi suka ce abinda suka bayar na jizya shine 200,000 dirham. Malaman tarihi suka ce abinda aka bayar na jizya ya kai 200,000 dirham, dirhami 200,000. Malam, kuɗi sun kai kuɗi. Shi isa Ibnu Kasir ya ce fakanat awwala jizyatin ukhizat min al-Iraqi wa humilat ila al-Madinati. Ita ce jizya ta farko da aka ɗauko daga Iraki aka kai Madina. A ice hiyal qurayyat qabla allati salaha alaiha Ibnu Saluba. Daga nan Khalid bin Walid, thumma ba'asa Khalid bin Walid kitaban ila umara Kisra bil Mada'in wa marazibatihi wa wuzara'ihi. Khalid ya ƙara rubuta takarda ya turawa gwamnoni, shugabanni da Kisra ya nannaɗa, ya tura musu wasiƙu. Malam Khalid soja ne na yankan shakku. Ya tura musu wasiƙu cewa ga abin da yake cikin wasiƙu. Kama ƙala Hishamul Kalbi an Abi Mikhnaf an Mujalid an Sha'bi qala aqra'ani Banu Buqaila kitaba Khalid bin al-Walid ila ahli al-Mada'in. Ga abin da ya rubuta musu. Min Khalid bin al-Walid, ice daga Khalid bin al-Walid ila marazibati ahli Faris, zuwa ga shugabannin mutanen Faris. Ice salamun ala man ittaba al-huda, aminci itabbata ga waɗanda suka bi shari'a. Ice amma ba'du, bayan haka, ice falhamdulillahi allazi fadda khadamatakum, godiya ta tabbata ga ubangijin da ya tarwatsa bayanku, wa salaba mulkakum, ya ƙwace mulkinku, wa wahana kaidakum, ya karya makircinku. An zo an yi yaƙin ne, wa yana gaya musu har ma ta faru, ko baka gane? Wa innahu, to ku sani, Man salla salatana, duk wanda yayi sallah irin yanda muke sallah, wanda ya sallah irin yanda sahabbai suke sallah, wanda ya addini irin na sahabbai. Khalid ya ce man salla salatana, wanda ya sallah yanda muke sallah, wastaqbala qiblatana, ya fuskanci alƙiblanmu, wa akala dhabihatana, ya ci yankanmu ba mushe yake ci ba, ice fazalikal muslimul lazi lahu malana wa alaihi ma alaina. Ice wannan shine musulmin da yake da haƙƙin da muke da shi kuma a kansa abin da yake a kanmu. Ice amma ba'adu, bayan haka, fa iza ja'akum kitabi, idan littafi na ya zo muku, fa ba'su ilayya birruhani wa taqidu minni dhimma, wa illa, ice idan ba haka ba kuwa, fa wallazi la ilaha ghayruhu, ina rantsuwa da wanda babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, la ab'athanna ilaikum qauman, wallahi sai na turo muku waɗansu mutane, yuhibbuna al-mauta, waɗanda suke son su mutu, kama tuhibbuna antumul hayata, kamar yanda ku kuke so ku mutu ku rayu. Ka san ana cewa idan ya tabbata, ana cewa lokacin da Muhammad Gaddafi ya kawo wa General Muhammad Sani Abacha ziyara Najeriya, ka san wata ziyara ce ta wasu pan-Africanist guda biyu, ɗaya da yake Najeriya, ɗaya da yake Libya, duk kusan aƙidarsu ɗaya game da Afirka. An ce wai Abacha ya ce da Muhammad Gaddafi, idan Turawan yamma za su yaƙe ka, ‘'yan uwanka Laraba ba za su taimaka ma ba, munafukai ne, ka zo wajena zan baka sojoji da suke so su mutu, su suna zaune ne suna so su mutu. Allah ya sa ka gane. Duk sanda zan yi faɗa da kai, kai so kake ka rayu ka ga gobe, ni kuma so nake na mutu yanzu. Ai kai ka san ya za a yi rigimar ai, ko gane ba ne ba. To shi isa sabon manzo Allah suka gagaru duniya. Shi isa kuma annabi ya ba mu labari a ƙarshe duniyar musulunci za ta zama talalabuwa, in iska a gari za su kewaye ku su ta kashe ku, su wulaƙanta ku, su zagi annabinku, su zagi ƙur'aninku, su yi wa matanku fyaɗe, su sace dukiyarku. Shi ne abin da yake nufi da za su kewaye ku suna waftar ku kaman ƙarti suna waftar abinci. Suka ce amin ƙillati ya Rasulallah, saboda mu ‘yan kaɗan ne? Ice kuna da yawa, sai dai yawan na banza ne kaman kumfar kogi. Saboda me? Ice hubbud duniya wa karahiyatul maut, san duniya da tsoron mutuwa. Kaga wannan abun guda biyu, kasa aka jarrabe ka da wannan ciwon kwaɗayi da tsoro, ka lalace, a sa ka gabas a yi ma kabbara huɗu abin ne ka kawai. Ga ka matsoraci, ga ka kwaɗayayye, to Allah ya sauke. To abin da ya faru da mu kenan mu yanzu. To su kuma sahabbai za ga su ba kwaɗayayyu ba ne. Shi isa ba na manta wasu baituka guda biyu, ɗaya na Antara, ɗaya kuma na wato ainihin Shanfara. Antara ice yukhbiruki man shahida alwaqi'ata annani aghsha alwaga wa a'ifu indal maghnami. Ice abla wanda ya je yaƙi zai gaya miki in an je filin yaƙi ni nake baza taro, sai dai ki ji kawai ana Antara Antara, na lulluɓe filin. Haka nake, amma an yi kuma ciwo yaƙin an zo rabon ganima kuma wa iffu indal magnami, ba na tsayawa a yi rabu da ni, gaba nake na ƙyale su. Haka Shanfara ma ici, haka Shanfara ice wa in muddatil aidi ila zadi lam akun bi a'jalihim iz ajsha'ul qaumi a'jal. Ice ni fa da kuka ganni fa walidunakum ahluna sidun amallasun wa arqatu zuhululun wa arfa'u jay'al. Ice ya ku maciya amana, ba ni ba ku yanzu, ni ina da wasu ƴan uwa, ina da wasu ƴan uwa da su kura da kyarkeci da zaki a daji, yanzu ni su ne ƴan uwa.
Waɗanda ba za ka je kai sirri da su su je su yi gulma su gaya wa wani ba. Waɗanda ba malalata ba ne, wa kullun abiyun basilun ghaira annani iza taradat ula tara'idu absal. Ice kowa a cikinsu jarumi ne, ba malalaci ba, ba matsoraci ba. Kowa in ka haɗa ido da shi hankalinka zai tashi. Ice amma idan aka tashi farauta mala aka zuba ta a daji, za ka gane ni ne jarumi a cikinsu. Sai ice wa in muddatil aidi ila zadi, an aka zo aka baza guzurin matafiya za a ci girki, ice ni ba na fara miƙa hannu. Ice ai mayunwata su suke fara miƙa hannu. Shi yasa ma ya matsa can yana magana akan yunwa, ice adimu mitalal ju'i hatta amitahu, ko wani abu makamancin haka. Ice ni nake shaƙe yunwa, na riƙe ta, na jata hatta wahala na daina jinta. Kaga shi ba kwaɗayi ba ne. Shi yasa ana rawaitowa Umar bin Al-Khattab yana cewa ku koyar da ƴaƴayenku Lamiyatul Arab, saboda akwai ɗabi'u na dattako a cikinta. Ta Shanfara ba a jahiliya aka yi shi, amma Umar yana cewa a koya wa yara Lamiyatul Arab, akwai dattako a ciki. Shi yasa da ya matsa wani baiti ya ce ni ba mijinta ce ba ne wanda nake zama mace ce za ta ga yan abin da zai. Yace ni ba haka nake. To idan kana neman irin su Shanfara da Antara a cikin musulunci, ko wa'anda sun sha kan Shamfa, wallahi Khalid ba a taɓa wani soja kamar sa tun a jahiliya. Khalid kenan shi muke magana, kaga yanda yake musu magana. Ma Khalid ya ce da su, zan turo muku sojojin da yuhibbuna al-mauta. Kaga su sahabbai su suke ma su mutu. Da wannan ne suka gagari duniya, da kuma wannan ne mu yanzu duniya ta gagare mu. Yanzu in ka tsaya tsai zaka ga babu abin da ya sa kidnapping ya ƙi ci ya ƙi ci ya ƙi cinyewa sai tsoron mutuwa. Kai ka san bayan da za a yi ba kwa tsoron mutuwa kidnapping ai sati ana yi. Kuna yadda so kuke ku mutu, su ba so suke su samu kuɗin fansa su sha shaye shaye su yi zina ba, kaga suna so su rayu kenan. To mu so muke mu mutu. Ku bi su duk inda suke, wallahi sai an daina yi. Amma tsoron mutuwa muke ji. Shi yasa sai wani ya zo shi kadai da AK-47 ɗinsa ibaza gari mutum dubu kaza. Yanzu a ce mutum dubu kaza ɗin nan kowa a shirye yake ya mutu, da Allah suka yi kansa ta za ya kashe su? Ba zai yiwu ba. Ballantana ba ta akai kawai ku taho farare ta harbe ku ba, ku ba ku da strategies, ba ku da tactics. Matar kuma ta iya strategy, ta yi fried rice yau, gobe ta yi jollof gobe, ita ta kware a aikinta, amma kai baka iya naka aikin ba. Muna fa cutar mata fa wallahi, wallahi zalunta su miki. Allah kuwa. Ita a gida ta iya girki, ta iya wancan kalar, ta iya wancan kalar, ta iya wancan kalar, ta iya gyara shimfiɗa, ta iya shara, ta iya kaza. Ba aikin sa ba kenan na cikin gida. Mu kuma aikin mu na waje, in an kawo hari mu yaƙi, mu shirya strategies, a baza fatan, a ɗibi makama, mu kuma ba mu iya ba. Kun ga cutar su muke, su suna nasu responsibilities din, mu mun ƙi yin namu. Wallahi sai dai Allah ya saka musu. Allah kuwa. Kuna ku ganewa? Ya ce, yuhibbuna al-mauta kama tuhibbuna antumul hayata. Ka kalla Ibn Kasir ya ce falamma qara'ul kitaba, lokacin da suka gama karanta wannan littafi wasiƙa, akhazu ya ta'ajjabuna, kawai sai aka tsaya, to shi wannan wani irin mutum ne, me ma yake nufi ne har ya ma gagarar da zai mana wannan takakkiya? To haka ya tura musu wannan wasiƙa. To da ya tura wannan wasiƙa, kaga ai wasiƙa za ta riskiwa Hurmuz, ko ba gane ba? To Hurmuz wasiƙa ta riske shi, kaga dole shi ma zai yi shiri. To shine a nan gaban mu malam sai ya ce mana, sai ya ce wa kana Hurmuz Ya kasance Hurmuz qad jama'a jumu'an, ya tara dandazo kasira mai yawa liqitalil musulmi na dan yaƙar musulmi. Saboda wannan wasiƙar ta Khalid da ta kai masa, sai ya tara dandazo. Shine Ibn Kathir yake kawowa ta hanyar Saif bin Umar, ike cewa wa kana farjul hindi a'zama furuji Farisa sha'anan wa ashaddaha shaukatan. Wannan farjul Hind su waje ne ana ce da shi al'ubulla. A nan wajen shi Hurmuz yake shugabanci. Ya ce wa kana sahibuhu yuharibul araba fil barri. Shugaban wajen wanda shine Hurmuz ya kasance yana yaƙar Larabawa a ƙar, da sojojin ƙasa yake zuwa ya yaƙi Larabawa. Walhinda fil bahari, yana kuma shiga teku ruwa ya je ya yaƙi mutanen Indiya. Kaga ashe shege ne ko? Wa huwa Hurmuz, shine Hurmuz, ya gagari Hindu, ya gagari Larabawa. Fa kataba ilaihi Khalidun, sai Khalid ya rubuta masa wasiƙa. Fa ba'asa Hurmuzu, da wasiƙa ta je wajen Khalid, sai Hurmuz shi ma ya aika bi kitabi Khalid, ya tura wasiƙar Khalid ila Shira bin Kisra, ya tura wa Shira ɗan gidan Kisra, wa da kuma Ardashira bin Shira, da Shira ɗan Kisra da Ardashir bin Shira. Wa jama'a Hurmuz wa huwa na'ibu Kisra jumu'an kasira, ya tara runduna. Wa sara bihim ila Kazima, ya ɗebi rundunan ne ya tafi wani waje da su da ake wani waje da ake ce da shi Kazima. Wa ala mujannibataihi Qubadu wa Anushajanu. Kun ga fa sunan Farisawa ne ko? A na gaya muku runduna ana yin fuka-fukin hagu da dama, akwai 'yar tsakiya da ta gaba. To a hagunsa da damansa, rundunonin da suke hagunsa da dama wasu kwamandoji ne guda biyu, wanda su ne wa'annan da aka ambata mana, Qubad da Abu Shajan. Wannan Qubad da Abu Shajan irin wa'anda ake cewa knights ne, irin wasu sojoji ne na fada na daban, wa'anda sai wani tashin hankali mai nagarari na daban ake ɗebo su su fita. To sai aka bashi su, Allah ya sa an gane, kuma suna jan rinduna hagunsa da damarsa suka fito. Rundunar sun fito cikin sarƙoƙi wai saboda kar su gudu. Ya ce wa kana Hurmuzu haza min akhbasin nasi ɗawiyatan. Ice wannan Hurmuz ɗin yana cikin marasa mutuncin mutane a ɗabi'arsa. Wa ashaddihim kufuran, ga tsabaragen kafirci. Wa kana sharifan filfursi, kuma maɗaukaki ne, babba ne a cikin Farisawa. Wa kana rajulu kullama zada sharafan zada fi hilyatihi. Su kuma al'ada su gwargwadon matsayinka gwargwadon kayan adanka. Saboda haka Hurmuz cikin janjami yake da kayan ado da dukiya, hularsa kaɗai malam ta kai tirejarin wata masarauta. Khalid ya ƙarasu tare da wanda suke tare da shi na runduna, su 18,000, su 18,000. Ya sauka a wani waje ga a wannan fili da shi Hurmuz ya yi sansani, shi ma Khalid ya zo ya yi sansani. Sai dai sai aka yi rashin sa'a, inda musulmi suka yi sansani babu ruwa a wajen. Su kuma wa'ancan inda suke a nan ruwa iki. Mutane suka zo suka yi wa Khalid ƙorafi cewa babu faruwa a gurin nan, kuma ba a haka a yaƙi, kai sansani gurin da ba ruwa.
Su kuma wa'ancan sun tare ruwa. Sai Khalid ya ce da su, ku tsaya ku ji. Khalid ya ce, jaliduhum hatta tujluhum anil ma'i. Ice ku matsa musu, ku kuntata musu a yaƙi har ku baza su daga gurin ruwan, ku je ku mamaye ruwa. Kawai a banza za ku zo a samu muku ruwa? Har abada shi yana nuna ne kawai da jarumta za a yi komai kawai. Ba dai ruwa ne babu ba ko? Gashi can ruwan su sun tare shi, to ku kuntata musu gurin yaƙi, ku baza su daga gurin ruwan, ku samu ruwan da za ku sha. Khalid ya ce da su, fa inna Allah ja'ilal ma'i li asbari ta'ifatayn. Ice Allah zai mai da wannan ruwan hannun rundunar da ta fi haƙuri da jajircewa a filin yaƙi. In dai kun yi haƙuri kun jajirce, za ku yi nasara a kansu, ku je ku sha ruwa. To amma dai kaga ba kullun Allah zai dakata Khalid ba. Falamma istaqarra bil muslimina al manzilu, yayin da musulmi suka yi sansani suka zauna, wa hum rukbanun ala khuyulihim, ana kan dawaki, ba'asallahu sahabatan, kawai sai Allah ya taso da wani hadari, fa amtaratuhum, malam kawai sai aka kece da ruwa, hatta sara lahum gudran, kawai kwazazzaban da suke gurin sai suka ciccika da ruwa, kawai aka sassamu guraren shan ruwa, shikenan kawai min ma'in na ruwa. Wai duk wannan me yake nuna ma malam? Yaƙini, ka yarda da Allah da gaske, kai imani, ka sakankance zai yi wa mai yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Amma mu yanzu ba yaƙini malam, wallahi tallahi mun fi gasgata zancen likita akan na Allah. Wallahi yanzu in likita ya ce ma gaskiya mun gama gwada ka, next week fa za ka mutu fa, Allah kuma a gefe yana gaya ma babu fa wanda ya san sanda za ka mutu fa, wallahi ka je ka kasa bacci. Kaga dan zancen wa ka yadda kenan? Zancen likita, zancen likita. Amma kaga asali in likita ya gaya ma ka ce au kai da ban san arne ba ne na zo gurinka. Allah ya ce ba wanda ya san lokacin da mutum zai mutu, kai ka ce ka sani. To Allah ya sauƙi, Allah ya azurta mu da imani. Malam, musulmi sai suka samu ƙarfi, suka samu ƙwarin gwiwa, suka yi farin ciki mai tsanani. Lokacin da aka fito, kafirai sun yi sahu-sahu, musulmi sun yi sahu-sahu, aka fuskanci juna. Kawai tarajjala Hurmuzu. Kai, Hurmuz ba sojan gaske ne, jarumi ne na yankan shakku. Shi ma sukan tattauna da mutuwa, ya saro isarar mata. Kawai sai ya sauka daga kan abun hawan samala, wada'a ilal birazi, yayi kirari malam. In ji wani ya ce yayi kirari, izagi rana, izagi wata. Kazan su ne abun bautarsu, saboda wai a nuna ko rana da wata ba su isa ba yau. Ikirari malam, ice wa halmin mubariz, wa zai zo a yi mubaraza? Sai dai Hurmuz ya yi kuskure, ba a kiran mubaraza idan Khalid yana nan. Sai dai in kun yi da matakka dama ka ba ta kuɗin cefa ne, ba za ka dawo ba. Ba dai Khalid yana nan ba a kiran mubaraza. Ya kira mubaraza malam, fatarajjala Khalidun, kawai sai Khalid ya tsurgu daga kan dabbarsa. Malam, wannan zai nuna ma yanda sahabbai suke shugabanci. Za mu ta karanta abubuwan da suka faru a wajen Iraq ɗin nan, za ku ga duk inda aka kira mubaraza Khalid ne yake fitowa, baya turo wani. Mu haka chief of army staff yake yi, haka muke yi. Ana jin yan kidnapping a wani waje, shi zai put ya fito, haka yake yi. Munafukai maciya amana, ku dai yi ƙasa ƙasa to kasu ji. Malam, Khalid fuf sai ya fito. To shine a nan wajen ma a littafi za ku ringa gane yadda malam ya yanke abubuwa da yawa izubar. A nan a littafi sai ce wa qadima Khalidun biman ma'ahu. Khalid sai ya ƙaraso shi da wa'anda suke tare da shi na runduna. Wa nazalu tijahal fursi, suka sauka suna fuskantar Farisawa, fi Fi Kazimata, a wannan waje na Kazima, wanda kaga na ma bayani, shi Hurmuz ne ya kwaso sojoji da ya tura aka tara masa, ya zo wannan waje, Khalid ya zo ya same shi. Ya ce fatarajjala Khalidun, Khalid ya sauka daga kan abin hawansa, wa taqaddama ila Hurmuz, ya fuskanci Hurmuz, suka yi one on one. Kaga ya yanke ma me ya faru. Hurmuz ne ya fara neman ai mubaraza, Khalid ya fito. To mu dawo nan wajen Ibn Kathir. Ibn Kathir ya ce Khalid ya sauko, wa taqaddama ila Hurmuz, i fuskanto Hurmuz, fakhtalafa darbatayn, suka zuba wa juna sara, wa hatadanahu Khalidun, Khalid ya rufa shi yana neman kashe shi. Wa ja'at hamiyatu Hurmuz, kawai sai sojoji bodyguard na Hurmuz sai suka yunkuru, sun ga za a kashe musu kwamanda, ɗiba ɗai kuma a gama da mu, sai suka kawo masa ɗauki. Fama shagalahu an qatlihi wa hamala al-Qa'qa'u bin Amrin. Kaga Qaqa yanzu ya fara bayyana. Al-Qa'qa'u bin Amrin yana ganin sojojin Hurmuz sun yo kan Khalid, shi ma malam sai ya zara kan sakali sai ya kansu. Ka kalli wata magana mala da ya rufafa su, shi ma Alƙaƙa'u bin Amrin ala hamiyati Hurmuz, irfafa su. Malam mai ba mu labari ya ce fa'ana muhum, kawai duk ya sa su bacci, duk ya kashe su. Malam Hurmuz ya silale ya gudu. Wan hazama ahlu Farisa, aka karya sojojin Farisawa. Wa rakibal muslimuna aktafahum ila al-layl, musulmi suka ringa bin su suna guduwa, suna bin su, suna musu ɗauki ɗaiɗai, suna karkashe su. Tun haka aka yi na haddare ana bin su kwararo kwararo, ana gamawa da su. Was tahwaza Khalidun ala amti'atihim wa silahihim. Khalid ya ringa tattara dukiyoyinsu, ba ganima ba kenan, ya ringa tattara su. Malamai suka ce ya tattara ganima a wannan lokaci, fa balaga wiqra alfi ba'irin. Dukiya malam sai da aka yi laftun raƙuna 1000, laftun raƙuma 1000. Ku tuna annabi fa bai fi shekara 2 da barin duniya ba yana yini da yunwa. Ko ba gane ba ne? Yanzu ga dukiya, Allah ya buɗe dukiya tana shigowa gwamnatin musulunci. Kuma wannan raƙuma 1000 ɗin, abin da Khalid yake yi kawai sai ya raba biyar. Yana raba biyar sai ya cire khumusi, sai ya tashi ɗan aike da wasiƙa, sai ya tura wa Abubakar, za a zuba a baitulmalin musulmi, ai ta rabawa musulmi. Wane zai aurar da ya, wane ba shi da lafiya, wane zai yi karatu, wane kaza, ai ta rabawa musulmi. Wannan sauran kaso hudun kuma gaba ɗaya sojojin nan za a raba. Haka Khalid ya ringa yi malam. Ya tattara wannan dukiyoyi. Wa summiyat hazihi al-ghazwatu zata salasil. Wannan yaƙin to shine wanda malam ya kawo mana a cikin Hikba, an kira shi ne da zata salasil li kasrati man sulsila biha min fursani Farisa, saboda yawan wa'anda aka zuba cikin sarƙoƙi a cikin na sojojin Farisawa. To a nan wajen sai malam ya ce wa aflata Qubadu wa Abu wa Anushajan. In kun tuna ba an turo masa wasu special task force ba, shi Hurmuz, wanda na ce muku ya sa ɗaya a hagu ɗaya a dama, to dai Hurmuz ya gudu. Su ma da Qubazu da Anushajanu an gudu, an baza su sun gudu. Tunda sun gudu, lallai akwai sauran yaƙi, an gane.
Yawwa. Bayan an gama wannan yaƙi, wannan yaƙi da Malam ya kawo mana, a ina aka yi shi? A Kazima. An gane? Waja'at hamiyatu Hurmuz. Da Khalid ya rufafa shi, na karanta muku, yanzu na dawo ne mu ƙara shi abin da yake cikin littafi ko? Da Khalid ya rufafa Hurmuz da Sara zai kashe shi, waja'at hamiyatu Hurmuz. Masu tsaron Hurmuz kawai sai suka rufafo su ma, hatta ya qatulahu Khalid, hatta la yaqtulahu Khalidun, suka kawo masa ɗauki saboda kada Khalid ya kashe shi. Kuma wannan kenan kaga shaida ce daga gare su Khalid ya fi ƙarfinsa. Fahamala alaihimul Qa'qa'u, Alqaqa shi ma sai ya afka musu bin Amr, fa anamahum, ya sa su bacci, bi ma'ana duk ya kashe su. Wan hazama ahlu Farisa, aka mutanen sojojin Farisawa suka kare, aka yi nasara a kansu. Wa rakibal muslimuna aktafahum. In aka ce rakiba aktafahum, ana nufin aka yi nasara a kansu. To wa rakibal muslimuna aktafahum, musulmi suka yi nasara a kansu, suka ringa karkashe su ilal laili, har zuwa dare. Wastahwadha muslimuna ala amtiatihim, musulmi suka tattare duk kayan amfaninsu na dukiya, wa silahihim, da makamansu. Na yi mana magana ta wato ainihin a hula da take kan Hormuz. Bayan an tattare wannan dukiya gaba ɗaya an gama, kamar yadda na gaya mana, sai Khalid ya sa aka yi shela, suka tashi suka bar wannan guri, ita fi da mutane tare da wannan dukiya, har sai da ya sauka a wani waje kusa da Basra. A yanzu gurin yana dab da Basra ko ina cikin Basra. Sai ya tashi ɗan aiki, ya raba wannan ganima guda biyar, itura da humusi tare da ɗan aiki. Wa ya aika? Shine Zirru bin Kulayb. Ya tura Zirru bin Kulayb zuwa ga Sayyidina Abubakar Siddiq, ya bashi wannan dukiya ya kai masa. Amma bari in nuna muku wata ƙwarewa ta Khalid. Sai ya ba wa Zirru wani giwa namiji ya hau ya tafi Madina a kai. Ka san me manufar? Larabawa ba su san giwa ba, ba su san yaƙi a kan giwa ba. In suka ga sojojin Abubakar sun fara hawa giwa, to kaman kai ne yau kana shugaban wata ƙasa, a ganka sojojinka sun yi fareti, ka fito da makamin nukiliya ka yi gwaji. To kamar haka ne. Idan Donald Trump ya yi wa Kim Jong-un gani-gani, Kim Jong-un baya kula shi, kawai sai dai ya fito da sojoji yana wannan fara'ar tasa, a yi fareti, sai ce zai gwada makamin nukiliya a teku kaza. To kaman haka ne Khalid bin Walid yayi. Sai ya turo Zirru bin Kulayb cewa ka tafi akan raƙumi. Malam, da ya zo akan raƙumin nan, matan Madina, mata a Madina suka fito suna kallon raƙumi, sai ka ji wannan ta ce wai giwa, suna kallon giwan nan, sai ka ji wannan ta wai wannan ma halittar Allah ce ko dai gini ne ginawa akai? Haka suka ringa cewa, kamar yadda yake nan a cikin Albidaya wan Nihaya. Matan Madina aka ce falamma ra'ahu niswatu ahlil Madinati ja'alna yaqulna, lokacin da matan Madina suka ga wannan giye namijin giwa an zo da shi, sai suke cewa amin khalqillahi haza am shay'un masnu? Wannan daga cikin halittar Allah ne ko dai wani abu ne da ɗan adam ya haɗa gina shi aka yi? Shi isa kuma kun san ai da Abraha izo rushe Ka'aba, ba wanda ya iya tararsa, saboda da giwa izo. Shi kuma mai yaƙi da giwa yawo zai ta yi kawai a cikin ku ya isa, ba sai ya harbi ku da wani abu ba. To lokacin da ya zo, amin, Da wannan giwa ikawo wa Sayyidina Abubakar bishara ga yadda abubuwa suka kasance. Sayyidina Abubakar ice a gaya wa Khalid duk abin da yake na dukiyar Hurmuz ne na bashi. Wannan hular ta miliyoyin kuɗi aka ce an bawa Khalid. Kai Zirru bin Kulayb, wannan giwa da ka zo da shi ka koma da shi. Ko ba gane ba, ka koma da ita. Ya koma da ita. Ana tare da ni? Daga nan me ya faru? Sai waqa'atul mazar. Ba ya gama wannan aikin da ya zo don shi ba, malam sai ya dora ya ci gaba da aiki. Malam kamar wasu wani kwamandan soja ne a tura shi ya maganin Dogo Gyaɗe ike kowaye, yana gama da shi kawai ya ga to zaman me muke yi, kawai mu bi ta kan turji ma. Kawai da ya gama wannan, sun makanat waqa'atul mazar. Waqa'atul mazar wanda ya faru ne a fi Safar, a watan Safar, fi hazihi sana. Shi isa ma Ibnu Jarir at-Tabari a cikin Tarihul Umami wal Muluk yake cewa kanat waqa'atul mazar fi Safar sanata 12, shekara ta 12 bayan hijira, a watan Safar. Yake cewa har ma a lokacin mutane suka ringa cewa Safarul Asfar, wannan watan Safarul Asfar ne, fihi yuqtalu kullu jabbar, a wannan Safar din za a kashe duk wani ɗan iska, ala majma'il anhar, a mahaɗar wannan ruwa ta wajen almazar, wajen wani ruwa ne. Wannan me ya faru? Ibn Kathir ya ce wa yuqalu laha waqa'atu thini, ana ce da ita waqa'atul mazar, ana ce da ita waqa'atu thini. Ice wa huwa nahar, shi athini din wani ruwa ne a wajen. Ibn Jarir at-Tabari, Ibn Kasir, waccan magana da na gayo mana ta Ibn Jarir at-Tabari, ita ma shi ma Ibn Kathir sai yake cewa Ibn Jarir ya ce kaza. Wannan kuma yake nuna ma yanda ilimi yake, gurin na gabanka kake zuwa kai ma ka ɗauko. Ibn Kathir gurinsa yake zuwa ya ɗauko. Kai kuma ɗalibin ilimi kar ka tsaya a gurin Ibn Kasir, kai ma ka je inda ya je ya ɗauko. Allah ya sa an gane. Idan kuma ba za ka iya zuwa ba, talauci ya sa ka baka da tarihu Tabari, Allah ya sa an gane, sai ka ce Ibn Kasir ya ce, Ibn Jarir ya ce. An gane? Amma Ibn Kasir ba zai ce Ibn Jarir ya ce, kai kuma kawai ka zo ka ce Ibn Jarir ya ce ba, kai ka je ka gano. Idan ka ce Ibn Jarir ya ce kuma aka je aka ga bai ce ba fa, kaga kai ne da laifi. Amma an ka ce Ibn Kasir ya ce, Ibn Jarir ya ce, sai aka je aka tarar Ibn Jarir bai ce ba, zaka ce ni na ruwa na, Ibn Kasir ne a Albidaya ice Ibn Jarir ya ce, kuma ni ma na ce ya ce. Sai ka je ka gaya wa Ibn Kasir, ba ni ba. Yawwa. Wa yawma idhin qala an-nasu kaza kaza kaza. Ibnu Kathir ya ce wa kana sababaha anna Hurmuza. Abin da ya jawo aka yi wannan yaƙin shine Hurmuz, lokacin da wasiƙar Khalid ta je masa, ya rubuta wasiƙa zuwa ga Ardashir wa Shira. Na gaya mana ai, ya rubuta wa Ardashir da Shira wasiƙa cewa ga Khalid nan ya taho daga Al-Yamama, zai zo ya yaƙe su. Sai Kisra ya tura masa rindina da za ta taimaka mar shi Hurmuz su yaƙi wato ainihin Khalid a ƙarƙashin shugabancin Ƙarin binu Ƙaryanas. Ƙarin binu Ƙaryanas shi ne kwamandan, shi ma kuma kwamanda ne da ake ji da shi. Aka taso shi da rindina ya taho wajen, ya taho Farjul Hindi Al'ubulla, ya taimakawa Hurmuz a yaƙi da za a yi a Kazima. Sai dai kafin ya ƙaraso, tuni Khalid ya baza su, Allah ya sa an gane, ya tarwatsa su. To da suka watse, Hurmuz ya gudu, wa'ancan aya sunansa su ma suka gudu, sai suka je sai suka ƙara haɗuwa da Ƙarin binu Ƙaryanas. Suka tattauna suka ce, to gaskiya mutanen nan fa muka ƙyale su haka, to ƙarshen mu ya zo. Saboda haka shawara kawai a ƙara tattaruwa a koma a je a yaƙi mutanen nan. To shine suka tattaru aka zo za a ƙara yaƙarwa Khalid. Sai dai shi Ƙarin bin Ƙaryanas ya yi wani shirme, ta ya za a yi wa'anda aka ci da yaƙi kuma su za ka ƙara ɗiba ka sa a damanka? Yanda Hurmuz ya sa Ƙubazu da Anushajanu su ne hagunsa da dama, shi ma Ƙarin bin waye sai shi ma ya sa su su ne a hagunsa da dama. Aka ƙara zuba sabon yaƙi. Falamma tahal kabaru ila Khalidin, kawai sai labari ya riske Khalid, gafa mutanen can sun ƙara yiwo shiri an taho. Qasama ma kana ma'ahu min arba'ati akhmasi ghanimati yawmi zati salasi. To lokacin ne ya raba ganima da take hannunsa kaso biyar. Wa arsala ila Siddiq bi khabrihi ma'al Walid bin Uqba, ya tura Walid bin Uqba wajen Abubakar As-Siddiq ya kai masa khumusi, ya gaya mar kuma ga halin da ake ciki. Kaga shi kuma muhimmancin communication a gwamnati, dole sai an sami communication, ana tura saƙonni. Amma kawai a ce a gwamnati wani jami'in tsaro babba a ƙasa a ce wai wata na uku ina so in ga shugaban ƙasa ban gan shi ba. To ta yaya za a gwamnati ta yi a haka? Ba haka wasu jami'ai suka ringa faɗa a gwamnatin Buhari ba? Minista wai ce watansa kaza yana son ganin shugaban ƙasa wai bai gan shi ba. To ta yaya za a yi aikin ofis ɗinka? Ka kalli communication. Khalid ya fita ya tafi tare da rundunar da suke tare da shi har ya iso Almazar. Ba an gaya mar a can suka taru ba? To ku jira mu ga mu nan. Kawai Khalid ya ƙarasa. Malam, yaƙi ya rincaɓe tsakanin rundunar musulmi a jagorancin Khalid da rundunar arna a jagorancin Ƙarin, a hagunsa da dama ga Qubad da Anushajan, a cikin rundunar kuma Hurmuz yana ciki. Shi ma irin kuskuren da Hurmuz ya yi, sai Ƙarin shi ma ya yi irin wannan kuskuren, ya wuf ya fito ice halmin mubariz, halmin mubariz, akwai wanda za a yi mubaraza? Malam, kawai Khalid put sai ya fito. Fabaraza ilaihi Khalidun, Khalid ya fito. Wa bitadarahu ash-shuj'anu min al-umara, ga wasu su ma sojojin na musulunci a wannan lokacin su ma suka yi fitar burtu, duk aka fito. Faqatala Ma'qil bin al-A'sha bin Nabash Qarin. Ma'qil bin al-A'sha take malam ya bazar da Qarin, an kashe musu babban kwamanda. Adi bin Hatim ya kashe Qubaz. Sun gudu a gazwatu zati salasil daga Kazima, ga sunan al-Mazar an bazar da su. Wa qatala Asim Anushajan, kaga an zubar da manyan arna. Wa farratil furs, malam, kawai sojojin Farisa da suka ga haka sai suka baji, sai gudu. Wa rakibahumul muslimuna fi zuhurihim, musulmi suka bi bayansu. Faqatalu minhum yawma idhin 30,000, sai da musulmi zai kashe musu sojoji 30,000. Wannan 30 ɗin wanda aka kashe ni.
Banda waɗanda suka ringa daken cikin wannan ruwa na Atheniyu suna mutuwa a ciki. Wa gharika kasirun minhum fil anharil wal miyahi, wasu da yawa a ciki suka mutu a cikin ruwa. Malam, bayan an gama wannan yaƙi, Khalid ya ƙara raba ganima, ya kwashe humusi ya ba wa Abubakar, aka turo wa Abubakar Madina, ya raba wa sojoji sauran kaso hudun, ya tura wa Abubakar bishara ta nasara da aka yi. A wannan lokaci ɗan aiken Khalid shine Sa'idu bin Nu'man, akhi bani Adi bin Ka'ab. Khalid ya yi sansani a wannan waje, bai bar guri ba, soja ya kai soja kenan, har ya gama abin da zai. Malaman tarihi suka ce a cikin wannan yaƙin ne da furzunoni da aka samu a ciki aka kamo Habib, wanda shine baban Hassanul Basri. Da imani da taƙawa da wara'u da zuhudu na Hassanul Basri, to wanda ya kamo babansa har ya musulunta Khalid bin Walid. An gane? Harka ta ƙare kenan, malam, ba a gama ba. Summa kana amrul walajati fi safarin aidan. A dai wannan watan an ƙara zuba wani yaƙin. Fi ma zakarahu Ibnu Jarir, cikin abin da Ibnu Jarir ya ambata. Wa zalika li'annahu lamma intaha al-kabaru bima kana bil mazari min qatl Qarin wa ashabihi. Lokacin da labari ya riske Ardashir na cewa, Ardashir shine sarkin Farisawa a lokacin, labari ya iske shi fa an kashe babban kwamanda Ƙarin, an kashe babban kwamanda Hurmuz, an kashe Qubaz, an kashe Anushaja. Malam, harka ta lalace. Kawai sai ya tura wani kwamandan na daban, wanda yake shi ma kwamanda ne da ake tsoronsa na yankan shakku, ana ce da shi Al'andargadar, Al'andarzagar kai, Al'andarzagar, wanda shi ɗin Bafarise ne, amma a Asawad aka haife shi. Wulida bil Mada'in, an haife shi ne a Mada'in, shi Al'andarzagar, Al'andarzagar. Amin. Ya haɗa shi da runduna 'yar gaske suma tare da jagoranci suka tafi har suka zo wannan waje da ake da shi ce da shi Alwalaja. Su ma sai Khalid ya ji labarinsu, su ma wai sun fito yanzu ma suna Alwalaja, wai sun fito ne yaƙar Khalid. Malam, Khalid kawai sai ya kwashi runduna, ba gaba ɗayan runduna ba, ya kwashi wani yanki na runduna ya fita. Wa'anda ya bari ya ce musu, ku kula, ku kula, matuƙar kula, kar ku yi sakaci a zo a mamaye ku. Ana tare da ni? Ya fita tare da runduna ya nufi Walaja. Ya je wannan waje aka yi yaƙi, yaƙi mai tsanani a wannan waje. Malaman tarihi suka ce yaƙin da aka yi a wajen ya fi duk yaƙunan da aka yi a baya, da wanda aka yi a Kazima da wanda aka yi a Almazar, duk ba su kai yaƙin da aka yi a wannan waje ba. Kar ka manta yaƙin da aka yi a Almazar, a sojojin kafirai kawai an kashe mutum soja 30,000, amma an ce wannan yaƙin na Alwalaja ya fi yaƙin da aka yi a wancan guri. Haka ya baza su, fafarraqat sufuful a'a ajim, ya baza su.
Ya yi nasara a kansu. Bayan ya yi nasara a kansu, Khalid ya tashi yana huɗuba a cikin sojojin musulmi, yana nuna musu cewa mu ma rabu da yankin Larabawa, kun ga yankunan nan kawai. Khalid shi abin da yake so kawai ai ta dannawa. Nan fa ana ma magana ne a lokacin wajen su Tajikistan, su Afghanistan, su waye waye ɗin nan, su Iraki, su Iran, wajejen ne yanzu fa Khalid ya sa a gaba. Ibn Kathir ya kawo ruwaya ta hanyar Saifu bin Amr daga Amr an Sha'abi ike cewa baraza Khalidun yawmal walajati rajulan. Ku ji wani abu. Khalid ya yi mubaraza da wani mutum a ranar a yawmul walaja, a wannan yaƙi, min al'ajim, na daga sojojin da ba sojojin Larabawa ba, ya adilu bi alfi rajulin. Wannan sojan shi kaɗai daidai yake da soja 1000. Khalid ya fuskance shi, suka yi mubaraza, faqatalahu. Khalid ya kashe shi. Kenan Khalid shi kaɗai ya fi soja 1000. Summa taka alaihi, sannan ya sa aka ajiye margawan, ya zo ya jingina ya kwanta a kansa. Aka kawo masa breakfast ɗinsa, yana jingina a kansa ya ci breakfast. An gane? A nan wajen ina ƙara nuna mana salon yaƙi. Me yake so ya nuna wa duniya? Wannan ba komai ba ne fa. Na ɗaya kenan. Sannan a nan akwai fiƙihu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ice: "La akulu muttaki'an", ni ba na cin abinci a kishingiɗi. Sai ake tattauna me hukuncin cin abinci a kishingiɗa. Wasu malaman fiƙihu suka ce haramun ne saboda Annabi ya ce baya ci. 'Yan zahiriya suka ce ba haramun ba ne. Kawai don Annabi ya ce shi baya yin abu baya zama haramun, sai dai in ya ce mana mu karmi. Allah ya sa an gane. To wannan abin da Khalid yana goyon bayan maganar 'yan zahiriya, ga Khalid ya ci abinci a kishingiɗe. Amin. Ba fa haka kaɗai aka tsaya ba. Daga nan kuma sai waqa'atu Ullais. Waqa'atu Ullais duk shi ma a watan Safar ne aka yi wannan. Shi kuma me ya faru? Wa zalika anna Khalidan kana qad qatala yawmal walajati ta'ifatan min Bakr bin Wa'il. A wannan yaƙin kuma ku ringa lura, shi yaƙi in ana yin sa fa, yaƙi fa yana haifar yaƙi fa. Yaƙi in an fara ba a san sanda zai tsaya ba. Yaƙi yana haifar yaƙi. Wannan yaƙin da aka yi yanzu na waqa'atul walaja shine kuma ya haifi wannan yaƙin na Ulayyas, akai na Ullais. Shi ya haifi yaƙin saboda a yaƙin akwai wasu Kiristoci Larabawa 'yan ƙabilar Bakr bin Wa'il. Khalid ya karkashe su. Saboda haka suka ga su wallahi ba zai yiwu ba, ba za su yadda ba. Fajtama'a ashairuhum, mawaƙansu suka taru, wa ashadduhum hanaqan, wanda ya fi kowa ɓacin rai shine Abdul Aswad Al-Ijli. Ransa ya ɓaci saboda me? Saboda an kashe masa ɗa. An kashe masa ɗa. Ba za mu yadda ba, suna ta abubuwansu. Kawai suka rubuta wa Farisawa, suka rubuta wa Ardashir. Ardashir shugaban Farisawa ya ba su rindina, aka haɗu a wani waje ana ce da shi Ullais, shi za aka ce waƙatu Ullais. Suka haɗu a gurin, me za a yi? Za a yaƙi Khalid. Fa bainama hum qad nasabu lahum simatan, suna wannan lokaci guri an kakkafa musu wasu abubuwa kamar za ka iya cewa dining table, an baza abinci, za a ci abinci. Fihi ta'amun yuriduna aklahu, suna shirin cin abinci. Iz ghafalahum Khalidun bi jayshihi, kwatsam kawai sai suka ga Khalid ya bullo da rundunarsa. Falamma ra'auhu, yayin da suka ganshi, ashara man ashara minhum bi akli ta'ami, Wasu suka ba da shawara suka ce kar ku kula shi, mu ci abincinmu. Wa adamil i'tina'i bi Khalid, suka ce kar ku shiga harkarsa tukun. Wa qala amiru Kisra, shi kuma amir na Kisra wanda sunansa Jabanu, ice bal nan hazu ilaihi, ice kai mu miƙe malam mi kansa. Falam yasma'u minhu, ba su saurare shi ba, suka ƙi su tashi. Falamma nazala Khalidun, yayin da Khalid ya zo sansani, sai ya sauko daga dabbarsa, baina yadai jaishihi, ya sauka gaban rundunarsa, wa nada bi a'la sautihi. Khalid tunda ya san sojojin da akwai sojojin Larabawa ‘yan Banu Bakr bin Wa'il a cikinsu, sai ya sauka yana shela a cikinsu, yana cewa lishuja'ani lishuja'ani man hunaka min al'arabi, yana shela yana aina fulanun, wani gwarzo da ya sani a cikin sai ce ina wani, me yake kiransa yi mubaraza, aina fulanun, ina kiran jaruman cikinsu, kowa ya tsit. Kaga makidar yaƙi ce wannan. Tsit ɗin da suka yi yana nuna sauran sojoji fa mutumin nan da matsala, suwana ma sun kasa amsa masa. Idan kuma suka yi magana suka fito ya musu kwaf ɗaya, shi ma dai akwai matsala. Sai suka yi shiru. Fa kulluhum nakalu anhu illa rajulan yuqalu lah, kowa ya shiru sai wani mutum ana ce da shi Malik ibn Qais. Khalid yana cewa ina Malik bin Qais, kawai sai ya amsa min bani Jizra, dan wannan kabila ne. Fa innahu baraza ilaihi, sai ya fito suka yi mubaraza da Khalid. Fa qala lahu Khalid, yana fitowa Khalid ya ce da shi yabnal khabitha, ya kai dan yar iska, ma jarra'aka alayya, me yasa ka har kai jara'a, kai ƙarfin halin fitowa bainihin bayan su kowa ya ki fitowa, walaysa fika wafa'un. Fa darabahu fa qatalahu, yana zuwa kawai yayi mawawan sara ya kashe shi. Kai wa'ancan da suke teburin abinci suka ga kai harkar nan fa da matsala, sai suka bar abinci. Wa nafaratil a'ajimu an ta'am, suka watse daga gurin abinci, kowa ya ɗauko makami. Faqatatalu qitalan shadidan jiddan, suka dinga yaƙi da gaske, ta mutu ko ta yi rai. Malam su ma fa yanzu fa hankali fa ya tashi fa, an buɗe wuta, yaƙi kawai ake yi. Mushrikai suka matsawa musulmi, ana yaƙi a daidai lokacin da kuma suna jira Ardashir ya ƙara turo musu wata runduna. Allah ya sa ana gane. Malaman tarihi suka ce fahum fi quwwatin wa shiddatin wa kalabin fil qital, suna cikin tashin yaƙi na tashin hankali kuma suna jiran madadi. Malam musulmi suka yi haƙuri, suka jajirce, haƙurin da ba a taɓa ganin irinsa ba. Ku ji wani abu da Khalid ya ce. Khalid ya ce Allahumma ya Allah alayya, na yi bakanci, na wajabta wa kaina, in manahtana aktafahum, idan ka ba mu nasara a kansu, na maka alkawari Allah astabqiya minhum ahadan aqdiru alai, na ma alkawari Allah in ka ba mu nasara a kansu ba zan ba ɗaya a raye a cikinsu ba matuƙar na same shi. To Khalid fa ya yi wa Allah alkawari, Khalid fa ya yi bakanci a filin yaƙi a matsayinsa na kwamandan musulmi, ba zai bar duk wani da ya samu dama a kansa ba face sai ya bazar da shi. In jiwa, in ji Khalid ya yi wa Allah wannan alkawari. Ai kuwa ana zuba yaƙi, sai Allah ya ba da nasara wa musulmi. Ana yin nasara Da suka watsi, aka watsa su, Khalid ya sa ai shela, ice ku ta kama su kuna ɗaɗɗaurewa, duk wanda ya ƙi ku kashe shi. Aka tara su, aka kawo su wajen wannan ruwan, wani ruwa, aka dinga yanka su a cikin wannan ruwa. Sai aka gaya wa Khalid, ai alƙawarin da kai wa Allah na sai ka mayar da kogin garin su jini, ai ba zai yiwu ba a haka, sai dai in kaɗo ruwan za a yi kaza. Khalid ya ce a kaɗo ruwan. Malam, sai da ya mai da kogin nan jini malam. Shi isa ma ake ce da kogin Naharuddami. Naharuddami, har yau sunan kogin kenan, Naharuddami. Mutum nawa aka kashe a wannan yaƙin? Malamai suka ce an kashe mutum, sojojin Farisawa mutum 70,000 aka kashe. Bayan an gama yaƙi, Khalid ya ce ku zo mu je mu ci girki. Malam, kawai sai suka je suka jera akan wannan abincin nasu. Malam, suka yi ta gyara girki. Bayan sun gama cin abinci, Khalid ya ƙara tura ɗan aike Madina. Ana tare da ni? Ya tura ɗan aike Madina. Ibn Kathir ya kawo a asari daga Saif bin Umar, daga Amr bin Muhammad, daga Sha'abi, cewa daga Khalid, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kafin nan. Ibn Kathir ya ce wa kana kullu man qutila bi hadhihi alwaqa'a yawma Ullais min baladati yuqalu laha am Ghishaya. Da suka bincika ga duk sojojin da suka zo suka yaƙe su, Khalid ya ga duk sojojin da suka zo suka yaƙe su a Ullais, sai ga 'yan wannan gari ne. Khalid ce oke, mu tafi garin nasu. Khalid ya je ya rushe garin, ya baje shi, ya kwashe dukiyar garin, ya tattaro ta ya turawa Sayyidina Abubakar. Shine wa ba'asa Khalidun ila Siddiq bil bisharati. Khalid ya turawa Abubakar As-Siddiq da bishara, wal fatahi, da budi, wal khumusi, da 1/5 na ganima, minal amwali, na dukiya, wasabi, da firzunoni, ma'a rajulun yuqalu lahu Jandal. Dan aiken Khalid a wannan lokaci shine Jandal, min Bani Ijlin, wa kana dalilan sariman, ya san hanya. Falamma ballaga Siddiqar risalata, lokacin da ya isar da wasiƙa zuwa ga Abubakar As-Siddiq, wa addal amana, ya isar da amanar da aka ɗora mar, athna alaihi wa ajazahu jariyatan min as-sabi. Abubakar As-Siddiq ya yaba mar, ya masa kyauta. Sai Abubakar ici, ya ma'ashara Quraishin, ya ku taron Quraishawa, inna asadakum, ku sani cewa zakin ku, qad ada alal asadi, ya afka wa zaki, fagalabahu ala kharazilihi, kuma ya galaba a kansa. Sai ya ce ajazatin nisa. Abubakar ya ce mata sun gajiya an talidina mithla Khalid bin Walid. Mace ta gajiya ta yi naƙuda ta haifi irin Khalid. In ji wa? In ji Abubakar. Lamba ɗaya ya faɗi wannan maganar akan Khalid. Ajazatin nisa'u an talidina mithla Khalid ibn al-Walid. Mace ta gajiya ta haifi irin Khalid bin al-Walid. Malam, ƴan uwa, haka aka yi ta yawo daga wannan operation zuwa wancan a ƙarƙashin jagorancin wa? Khalid. To dole mu tsaya a haka, kamar yadda Ibn Kafir yake cewa summa jarat umurun tawilatun li Khalid. Sannan abubuwa da yawa suka yi ta faruwa da Khalid a wannan fita, fi amakina muta'addida, a gurare daban-daban, wanda yumallu sama'uha, wanda in ka zaunar da mutane kana ta gaya musu ma sai sun gaji. Wa huwa ma'a zalika la yakillu wa la yamallu wa la yahin wa la yahzan.
Baya gajiyawa, baya bakin ciki, baya ƙasa a gwiwa, aikin Allah yake yi, yau ayi gobe a tashi da sabo. Haka Khalid ya ringa aiki. Bal kullu ma lahu fi quwwatin wa saramatin wa shiddatin wa shahamatin. Ice yana aiki ne da komai da yake da shi na ƙarfi, na makidar yaƙi, na ƙwarewa, na kaza, ya zuba komai. Wa mithlu hadha innama khalaqahu Allah. Ibn Kathir ya ce irin wannan Khalid kenan, ka sani Allah ya halicce shi ne azza wa jalla izzan lil islam, dan ya zama izza ce ga musulunci wa ahlihi da ma'abuta musuluncin, wa zullan lil kufri, kuma kaskanci ne ga kafirci, wa shatati shamlihi, kuma da kyakketa kafirci din. Khalid bin Walid ke. Khalid bin Walid har kansa ba ta ƙare ba fa. Za mu ji in Allah ya kai mu sati mai zuwa yanda aka yi da shi a gazwatu Yarmouk. Muna da ɗan sauran lokaci? Eh? Mun mu nawa? Na? Na so mun samu gun tsayawa inda wani satin za mu yi hutu a daidai, in mun dawo sai mu tashi a khilafar Sayyidina Umar. To, amma tasha'una illa ay yasha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.